To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan gudun hijirar da ke tserewa daga Ukraine sun zarta miliyan 2 yayin da Rasha ta ba da zarafin kwashe wuraren hular. Amurka da Birtaniya da Tarayyar Turai sun sanar cewa za su rage irin dogaran da suke da Rasha wajen samun makamashi. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta duniya OIC ta sha alwashin tallafawa jamhuriyar Nijar wajen warware matsalolin da ƙasa ke fuskanta. Yawan mutanen da suka tsere daga Ukraine tun bayan barkewar yaƙi ya haura miliyan 2 kuma da yawa sun ƙagara su hice daga ƙasar yayin da Rasha ke tsananta kai har-hare. Jami'an Ukraine suka ce an buɗe hanyoyi don kwashe kwararen hula daga wasu muhimman birane biyar. Waɗannan hotunan na ayarin motoci ne da ke tserewa daga Sumi da Poltava. Rahotanni daga jami'an yankin sun ce sojojin Rasha sun buɗe wuta akan ayarin da ke hitowa daga Sumin. Ga hotunan da ke nuna abin da mutanen ke gujewa a Sumin. Jiya da dare mutum 21 sun hallaka a hare-hare ta sama. Ga dai ta bakin sakataren ƙungiyar NATO Jens Stoltenberg.
There are very credible.
Akwai sahihan rahotannin da ke cewa ana buɗewa fararen hula wuta a lokacin da suke ƙoƙarin barin gari. Kaiwa fararen hula hari laifi ne na yaƙi, kuma lamari ne da ba za a taɓa amincewa da shi ba. Muna buƙatar a baiwa mutane dama ta gaskiya na ficewa kuma a mutunta ta.
Fully respected.
To a halin da ake ciki kuma ƙasashe na ƙara mayar da Rasha saniyar ware. Shugaba Biden ya sanar cewa Amurka ta haramta sayan man Rashar da sauran kayayyaki da suka shahi makamashi. Kuɗin man fetur a duniya ya yi tashin gwabran zabi bayan sanarwar.
Amurkawa na nuna wa al'ummar Ukraine goyon baya, sannan mun nuna ƙarar cewa ba za mu tallafa wa yaƙin da Putin yake da kuɗaɗe ba. Mun yanke wannan shawarar ce bayan tuntuɓar ƙawayenmu da kuma abokan hulɗarmu a faɗin duniya, musamman a cikin Turai. Saboda mai da martani na bai ɗaya game da mamayar da Putin yake shine abu mafi mahimmanci da na fi mai da hankali a kai, ganin an sami haɗin kai tsakanin NATO da EU da kuma dukkanin ƙawayenmu.
To kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, mutane fiye da miliyan 2, galibi mata da ƙananan yara, sun tsere daga Ukraine tun farkon yaƙin. Suna tsallakawa zuwa ƙasashe makwabta na yamma irin su Poland da Romania da Slovakia da Hungary da kuma Moldova. Ita ce matsalar 'yan gudun hijira mahi muni da ake ci gaba da fuskanta tun yaƙin duniya na biyu. Ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Lucy Williamson daga Moldova.
Waɗannan mata ne waɗanda suka kasance a Ukraine fiye da kwana 10 na yaƙi. Yanzu sun yanke shawarar ficewa. Tafiya ce mai tsawo daga tashar motar bas ɗin ƙarshe ta Ukraine zuwa wannan kan iyaka. Ya dace kai amfani da kowane irin abin hawan da zaka samu. Ya zuwa lokacin da suke a nan, wannan rikici ya duhunta biranensu da kuma fuskokinsu. Wasu na da dalilai masu ƙarfi na tsawon lokacin da za su iya yi a can. Nadia, mahaifiyar Olga, ta sha wahalar jerin bugun jini a bara. Olga ta koma Ukraine a cikin Oktoba don kula da ita lokacin da yaƙin ya soma ta fuskanci matsala. Ta ce kasancewa a can abin tsoro ne. Muna zama a bene hawa na takwas. Jiniya na tashi dare da rana. Me kuma zan ji in ban da tsoro? Ba zan iya barinta a can ba. Ni kaɗai ce gare ta. Ga wasu wannan ba tafiya ce wadda ba za a koma ba. Ma'aikatan agaji sun ce mata na ajiye 'ya'yansu a nan su juya kai tsaye zuwa cikin Ukraine.
Ba zan taɓa mantawa da matar da ta gaya min cewa tana aiki a gidan marayu ba kuma tana da yara 50, sannan ba za ta iya barinsu a can ba, ko kuma macen da ke aiki a wata tashar lantarki da ke samar da wuta ga ɗaukacin birnin. Ta kuma ce jama'a na tserewa, don haka babu wani wanda zai kula da bukatun yau da kullum na mutanen da za su kasance a can.
A hankali Moldova ta kimtsawa yadda za ta tunkari wannan kwararar jama'ar. Poland ta karɓi mafi yawan adadin 'yan gudun hijirar. To amma Moldova ƙasa ce ƙarama sosai, ba ta da albarkatu ko kayayyakin more rayuwa kamar Poland. Yawan 'yan gudun hijirar da suka zo nan kawo yanzu Daidai suke da kashi 10% na yawan jama'ar Moldova, ko da yake kaɗan na abin da ya fi rabin su ne suka tsaya. A makon da ya wuce 'yan gudun hijira sun iso nan a motocin ƙasaita. Yanzu rikici yana tilastawa matalauta da nakasassu da waɗanda suka fi rauni gudu, waɗanda a gare su haɗari da rashin tabbas ɗin rikici a yanzu kawai ya zarta haɗari da rashin tabbas ɗin zama 'yan gudun hijira.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin na Ukraine da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Najeriya an yi jana'izar kimanin mutum 60 da suka rasa rayukansu sanadiyar kwanton ɓaunar da 'yan bindiga suka yi musu a yankin Zuru da ke cikin jihar Kebbi da yammacin ranar Lahadi. Lamarin ya faru ne a wasu garuruwa na jihar Kebbin da ke kusa da iyaka da jihar Niger, lokacin da 'yan sa kan suka bi 'yan bindigar domin kwato dukiyar jama'ar da suka sace. Allah ya yi wa mai gidan rediyon Amfani a jamhuriyar Nijar rasuwa. Yau da sahi Alhaji Grema Bukar ya rasu a Tunisia sakamakon rashin lahiya. Shekarunsa 63 a duniya. Marigayi Grema Bukar shine shugaban ƙungiyar masu gidajen rediyo masu zaman kansu a Nijar ɗin. Ya kuma taɓa zama ɗan majalisar dokokin ƙasar. Ya bar mata biyu da 'ya'ya shidda. Allah gafarta masa ya kuma ba da haƙurin rashi. To yayin da ake bikin ranar mata ta duniya, bayanai na cewa asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya a ƙasashe marasa galihu na fuskantar ƙalubale iri-iri don bayan ɓullar cutar corona. Wannan na yin barazana sosai ga lafiyar mata da ƙananan yara. Mun tuntuɓi Malama Maryama Abdu Gado, mai fafutukar kare lafiyar matan da ƙananan yaran kuma mai koyon aikin likita a jami'a birnin Yamai, don jin yadda lamarin yake a Nijar ɗin.
Matsalolin da muka gani shine mata suna gudun su je wurin likitoci, su yi amfani da likitoci saboda suna gudun su kamu da wannan malati. Kenan mun ga sun rage zuwa cikin likitoci. Kuma 'yan mata ƙanƙana, yara da ke tafiya cikin lakwaloli, ya kasance musu safe space, wuri ne da babu mai takura musu, babu mai cin incin su. An rihe lakwalolin nan, kenan an bar su suna ganin gaskiya matsaloli da yawa cikin zama tare da iyalai. Kuma duk kuɗin da ake sawa cikin aikin likita na mata da yara ƙanƙana, ya kasance magungunan ne, ya kasance biyan ma'aikatan ne, ya kasance sarrafa wuraren likitocin da ake kariyar likita lahiyarsu. Mun ga kuɗin da ake sarrafa a sa a ciki, mafi yawan kuɗin nan an jaye shi an maida shi ga amsar da ake nan gabadawa akan coronavirus. Kenan dai akwai matsaloli da yawa da ya kamata gwamnatocinmu su yi ƙoƙarin su na sarrafar da yadda za su ci kan wa'innan matsalolin.
To ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmi ta duniya OIC ta sha alwashin tallafawa jamhuriyar Nijar ɗin da sauran ƙasashen Sahel wajen warware matsalolin da suke fuskanta. Sakatare janar ɗin ƙungiyar ne Hussein Ibrahim Taha ya bayyana hakan bayan ganawa jiya da shugaba Muhammad Bazoum a Yamai a ci gaba da rangadinsa a ƙasashen yankin Sahel da na tafkin Chadi. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa manema labarai a Yamai ɗin.
Nous voulons ensemble œuvrer pour comment éradiquer le terrorisme.
Muna son mu yi aiki tare don ganin yadda za mu kawar da ta'addanci ta hanyar tallafawa ƙasashen da ke cikin ƙungiyar OIC. Musamman idan an dubi matsalar fari, za a ga cewa dukkan wannan yankin na fuskantar barazanar ƙarancin abinci. Mun tattauna akan dukkan waɗannan batutuwan na tsaro da zaman lafiya da kuma faɗakar da matasa game da ƙalubalen ta'addanci. Mun ƙara jaddada goyon bayanmu ga Nijar. Mun kuma buɗe ofishin OIC a nan. Wannan na nuni da muhimmancin ƙasar a cikin ƙungiyar. Muna kuma da jami'ar Islama ta 'yan mata. Saboda irin matsalolin da suke fuskanta na da muhimmanci a yankunanmu na Sahel.
C'est un problème important dans nos régions sahéliennes.
To za ku samu dukkan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an jima ku daga nan London.